Alaikum. Salamu alaikum. Fito ka gani.
Waya Disamba, waya Disamba. Allah taimake ka. Daga daɗe barka da waziri.
Tsohon soja.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Tsohon soja.
Lafiya lau.
Ungo, ungo taka. Nace ƙaniyarka.
Ko baka ji bane ranka ya daɗe ce ƙaniyarka.
Tuba nake, tuba nake. Tuba nake mai dogara.
To bari in gaya maka. Tun da rashin mutuncin yaron nan naka ya kai inda ya kai.
To.
Yana razana masu gari. Bari in gaya maka, ka zaɓi ɗaya a cikin biyu. Eh. Kana son ɗanka? In ba ka son sa za mu bar wa hukuma shi. A kan me zai zo ya tashi hankalin gari?
Kaga tsohon soja, ɗan nan naka ka ɗauki mataki a kansa, ka ja ma kunne. Idan baka ɗauki mataki a kansa ba, to mu za mu ɗauki mataki a kansa, duk abin da ya same shi kai ka ja a kansa. To.
Allah ya taimaki waziri.
Ina jin ka tsohon soja.
Ranka ya daɗe, me faru?
Yaro ya ɗauki adda ko takobi muraran a hannu. Ni fa ji nake dujal ne ya bayyana. Gudu ake yi. Ni ma na rintima da gudu wallahi tun da ya firgita mutanen garin nan. Na dai gaya maka a cikin ɗaya ka zaɓa.
To Allah ya taimake ka, labari tsari yayi.
Tsohon soja.
Ina zuwa.
Ka bar ganin cewar kai tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Ɗanka ya taɓo basarakewan gwamnati. Yaro a ce ya za mu gudu tsofai tsofai mai gari, tsofai tsofai da girman mu da komai, mai gudu sama da kilomita 10 a garin nan. Ɗan da bai wuce mai sahur da shi ba.
Mai dogarai, wallahi tallahi duk wanda ya taɓa ba za a ƙyale ba, za a taɓa shi.
Dole.
Amma ka sani mu soja a ƙarƙashin doka muke, dole mu kiyaye doka.
Dole.
Ko ba gaskiya ba? Allah ya baka yadda. Ka ce yaro yayi.
Ba wai na ce ba, da ni da yawun mutanen gari suka ce.
To suka ce.
Yawwa, ai ni wakilin jama'a ne.
Yawwa ranka ya daɗe. Yawwa. Waziri ka ce.
Eh, kai kake ɗore mai gindi. Na fuskanta kai kake ɗore mai gindi wannan iskancin da yake a gari. Ina wulaƙanta mu, ina tozarta mu. In baka ɗauki mataki ba mu za mu ɗauka, ka rubuta.
Yawwa ranka ya daɗe, na gane.
Yaro ya sa mu gudu wajen kilomita 10, ɗan da bai wuce mai sahur da shi ba.
Haka ne, haka ne.
Uban nasa ma guda nawa yake a gaban fada.
Yawwa ranka ya daɗe. In a taƙaice Allah ya baka yadda. An rubuta statement yadda ya dace. Ko ba gaskiya ba? Yanzu abin da ya rage dole doka ta yi aiki.
Dole.
Za mu bincika mu gani.
Yawwa.
Wannan yaro ɓangaren sa ne suka ɓaramɓara ma a kamo yi a ladabtar da shi, ko ku a ɓangaren ku su ne suka yi ɓaramɓara ma dole a baya gaskiyarsa don gidan soja ba zalunci. Za a yi bincike ɗaya bayan ɗaya a ga menene ya kamata shi suka na rubuta statement don ba za a yi abu da ka ba.
Waziri.
Na'am, Allah taimake ka.
Ka san dole ne fa mu bashi wannan damar.
Yawwa.
Ka san yanzu mun riga mun yi sake.
Gaskiya.
Mulki ya koma hannun constitution.
Gaskiya ne.
Yanzu mu sarakuna kaɗan aka bamu.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Mu ɗan saurara mu bashi dama. Amma wallahi idan ba kai bincike mai kyau ba, na dai gaya maka. Za mu tura gwamnati shi.
Tsohon soja. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Na gane.
Ka ɗauki mataki a kai, idan baka ɗauki mataki a kai ba, duk abin da muka rubutu a kan wani yaro Tanko, wallahi ya kuka da kansa. Kai ma ya taya ka.
Allah ya barka wakili.
Waziri.
Waziri.
Ban kwaɓa hankalinka ba, ai abin da gashi a rubuce.
To shikenan.
To, tsohon soja in dai kunne ya ji jiki ya tsira.
Mulki ya lalace.
Malam.
Kai in da ne.
Haba.
In da ne wannan.
Ko goro a mariri ya gata.
Koma. Mulki yana hannun sarakuna lokacin haraji da jangali.
Madalla.
Allah ya ji kan masu gwani. Sai mulki sa su.
Haba.
Su yanka gona. Su ci abin da suke so. Amma mu yanzu dan wani local government ma sai ya taka babur.
Ba komai. Zamani riga mu bi zamani yadda yake.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.